Hakika dai matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Duk inda aka ce matasa sun gyaru, to ana sa ran al'umma da dama sun gyaru. To a sakamakon zargin da ake yi ma wasu daga cikin 'yan siyasa cewa suna amfani da wasu daga cikin matasa inda suke ba su ƙwayoyi, sannan kuma su saka su a bangan siyasa. To gashi an kaɗa gangan siyasan, hakan yasa wasu daga cikin al'umma a cikin gari suka yi kira ga wayannan matasa akan illan yin bangan siyasa tare da wannan shaye-shaye da suke yi. Ga yadda zantawa tamu da al'umman ta kasance.
Sunana Alhaji Ismail Yusuf Ashafa. Matashin da zai bari a yi amfani da shi ya zama ɗan bangan siyasa, to gaskiya akwai illa a nan gurin. Domin matashi fa shine kamar ainihin ginshiƙin samun ci gaba a ko'ina da ka sani, a kowace ƙasa da ka sani a duniya gaba ɗaya. To idan aka ce wanda kake ganin shine zai zama kamar shugabanka, sai ya kasance maimako ɗabi'unsu ta zamanto irin na kyawawan mutane masu kyawawan halaye wadda za su iya shugabancin al'umma, to sai ya kasance wannan matashin kuma shine aka yi amfani da shi don ya zama ɗan bangan siyasa wanda zai riƙa amfani da shi ana tada zaune tsaye can. To kaga ai an samu matsala sosai. To saboda haka kiran da zan yi da irin waɗannan matasan shine su sani ko kuma su yi la'akari da waɗanda suke ba su irin waɗannan ƙwayoyin don su je su zama ainihin 'yan bangan siyasa ko don su riƙa tada zaune tsaye saboda kada a samu zaman lafiya. Menene riban yin haka ɗin? Shin wanda zai sa ka yi hakan ya gaya maka riban da zai samu bayan ka gama tada wannan zaune tsayen? Mafi yawanci za ka ga ba za su gaya maka dalilai ba. Kai dai an zo an sai ƙwaya an baka, ka kuma je ka yi abin da daga ƙarshe ma in ba a sa'a ba, ko ka sami illa na rauni a jikinka, ko kuma in ma ka illata wani ne ko ka rena wani, sai ka ga daga ƙarshe kai ne kake jin kunya, kuma ka lalata ainihin tarihi wanda zai zamanto cewa kyakkyawa wadda za a iya tasowa ana baiwa ainihin iyalanka.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Bala Milton. To su wayannan 'yan siyasa abin da suke ba daidai ba ne, tunda inda daidai ne to da 'ya'yansu ya kamata su fara. So su kuma matasan da ake zargin ana ba su wannan ƙwayoyi suna sha don su je su yi bangan siyasa, to su sani fa in ma an gama siyasan abin da ake cewa ka tura mota ta baka da hayaki shi yake faruwa da su. Kuma inda abu ne mai kyau ake sa su suke yi, to na tabbatar har ga Allah 'yan siyasan nan 'ya'yansu ne za su zama akan gaba.
Sunana Muhammad Aminu. Idan ka ga tsoho tsohon banza, to gaskiya ya tashi daga yaron banza ne. Idan kuma kana tunanin irin misali za a iya baka dan wani abun da za ka shekara 4 ana gasa ma aya a hannu, karkari ma an taimake ka an tafi da kai shekara 4, shine a baka siyar da tiket ma 'yan Keke NAPEP, ko kuma a sa ka ka riƙa takura ma mutane kana samun abin da za ka ci, to an tafi ma da kai kenan. In ba haka ba za a ƙara ajiye ka ne sai wata shekara 4. Kuma duk wanda ya baka kuɗi kai bangan siyasa ya ci, in yana so ya samar da zaman lafiya kuma kai zai yaka. Don haka matasa ya kamata ku yi kanku nazari, ku yi kanku faɗa.
Ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Kaduna ya yi kira ga waɗannan matasa, musamman waɗanda ake amfani da su wurin bangan siyasa, akan su ji tsoron Allah su daina.
Sunana Ibrahim Adam Almadani. Wato Malam Abdullahi, wannan al'amari ne da ya wuce zargi. Domin duk abin da ya maimaitu so ɗaya, so biyu, har so uku ya yaɗu a cikin al'umma kowa na faɗi, to ya wuce cewa ana zargin 'yan siyasa. Tabbas 'yan siyasa suna baiwa matasa ƙwayoyi su sha don su ainihin wato aikata waɗansu abubuwa da ba su dace ba. Sai dai kawai za mu yi musu adalci cewa ba kowane ɗan siyasa ba ne. Domin duk inda aka samu lalatattu, Allah ta'ala yakan fitar da waɗansu zakka da su kuma ba su lalace ba, ba sa yin irin waɗannan harkoki. To lallai suna yi. Abin da ya kamata ga su kansu 'yan siyasa shine su ji tsoron Allah, su sani cewa mulki Allah ne ke badawa, kuma Allah shi ke karɓa, shi ke ba da shi ga wanda ya so, a lokacin da ya so, a kuma inda ya so ɗin. Saboda haka su neman mulki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi ne mai badawa. Allah in ya so su yi ɗin, ko da ba su ba matasa ƙwaya sun sha ba, ko da ba su ba su makamai ba da za su yi banga siyasa, wallahi sai Allah ya ba su wannan mulkin, domin shi ne wanda yake badawa. Qulillahumma malikal mulki Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tudhillu man tasha wa tu'izzu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Idan muka kalli wannan aya, ya tabbatar mana da cewa komai na hannun Allah ne, amma duk ɗan siyasan da zai zamanto cewa ya yi amfani da dukiyarsa wajen siyan ƙwaya ya baiwa wato matashi domin ya sha ya gusan masa da hankali, to ya tabbatar da cewa ya saba ma Allah.
Da fatan waɗannan matasa waɗanda ake amfani da su a bangan siyasa za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na